To, assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To Dakta, ga mu gare ka.
Na'am.
Mun katse ka kana cikin bayani haka.
Yau na.
Na.
To kamar shi wannan gadon da kuke gani na bayan mu wanda muke tare da shi yanzu, wannan gadon.
Eh, eh, eh.
To shi za ka samu gado ne mai na'ura. Shi ne ake kiran shi bed coding order kenan.
Haka. To na'am.
Watan gado ne wanda yake da shi na'ura wanda suke duk wa'annan bayanai ana ɗaukan bayanai akan shi. Da shi gadon mara lafiya.
Mhm.
Watan idan duk wani bayanai da ake so daga can ɗakin da ake amfani da ko ake kula da kowane gado da kowane bayanai na mara lafiya.
Haka ne. Mhm.
So akwai number da ake sawa.
Mm.
Kamar da muka yi bayani tun a baya cewa kamar irin asibitocinmu da yake da asibitocin da suke a irin nan da suka cika, za ka samu cewa hatta kayan da mutum zai sa da takalmin da mutum zai sa da komai da yake amfani da shi zai sa a asibiti ake bashi saboda a kiyaye lafiyan shi da abincin da zai ci.
Haka ne. Eh. Mm. Mm. Gaskiya ne. Da abincin da zai ci musamman.
To za ka samu cewa duk abin da za a yi ana amfani da namba ne na gadon.
Mm. Haka ne.
So shi wannan namban gadon hatta daga wurin su ɗakin abinci wancan da mun yi magana a wani zaman na farko cewa yanda su abin da ake kira nutritional masu kula da abincin da mara lafiya ke ci, watan sun kowane mara lafiya da gadon da yake da namban gadon da yake.
Mm. Eh, eh. Mene ne ya kamata? Mm.
So wannan namban gadon da shi ake amfani.
Mm, me ya kamata a kawo masa, me ya kamata ya ci?
Me ya kamata a kawo mishi?
Mm.
So amfanin shi wannan irin wannan za ka sa yana da wannan nambobin.
Haka ne.
An san namban gado kaza amfanin shi yana cin abinci iri kaza ne.
Mm.
Saboda haka abincin shi da iri kaza za a kawo mishi. Saboda haka namban gadon shi shi ne ke ba su daman cewa ga abincin shi da za a kai mishi.
Mm.
To abincin da za a kawo mana an san namban kaza ne. Ba za a zo a ce a wani in namban kawai za a bi. Da an zo wannan inda an san namban ɗin shi kaza ne, za a ba shi wannan, za a aje mishi wannan abincin. To kaga ya taimaka cewa tunda shi mara lafiya ne a lokaci guda kuma wannan na'uran ta taimaka wurin gudanar da aikin mara lafiya.
Haka ne. Mm. Mm.
Wato za ka samu cewa shi ko me aka kawo ya zama na ci gaba ne, yana sauƙaƙe aiki ne, yana kawo ci gaban aiki ne.
Haka ne. Eh, gaskiya ne.
Yanzu misali irin wannan gadon ba wai ana nufin cewa tun an kawo irin wannan gadon ya hana kuma wasu su yi aikinsu ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Kaga ya kawo aiki ne ya zama cewa ya sauƙaƙe.
Haka ne.
Yanzu ka misali mun yi wannan gadon hatta kwanciyar mara lafiya, ana amfani da gado ne wanda yake kawai gado ne na miƙe dai ka sa fulo a kwantar da mara lafiya.
Eh. Haka ne.
To kaga shi wannan gadon ana buƙata yanayin ciwon mara lafiya, yanayin kwanciyar gadon. Akwai mara lafiyan zaka samu cewa ba a buƙatan ya miƙe gaba ɗaya. Ana buƙatan ya ɗan ɗaga ne. To shi gadon
Mhm. Akwai inda za a danna haka.
za a danna shi. Duk yanda ake so ciwon mara lafiya, iya yanayin rashin lafiyan shi, iya yanayin kwanciyar da ake so ya yi, so haka za a yi ma gadon.
Haka ne.
Ya zama na cewa shi wannan gadon ya zama na cewa mai na'ura ne, ya zama na cewa ya taimaka ma mara lafiyan wurin kwanciyar shi, ya taimaka ma mara lafiyan wurin yadda zai ya kamata ya kwanta, ya kasance a cikin gado.
Mm. Mm. Ya kasance haka ne.
Kaga saɓanin irin gadon da ake amfani da shi da wanda ke gado ne kawai haka an sa kamar na gida an sa katifa a kawai kamar yadda mutum ke bacci a gida an sa katifa da matashi da fulo.
Mm. Kamar dai na gida haka. Mm.
Amma misali in ana so in ba a buƙatan, ana buƙatan shi mara lafiyan ya ɗan kwanta ne, ba ya kwanta gaba ɗaya ba, watan ya ɗan kwanta ne haka ya ɗan kishingiɗa.
Mm. Ya ɗan kishingiɗa kaɗan.
So kaga ana buƙatan gadon ya zama da cewa an lanƙwasa gadon ne ya zama da cewa daidai ga kwanciyar shi.
Mm.
So kaga irin wannan gadon shi mai na'ura mai ƙwaƙwalwa shi ne ake amfani da shi.
Mm.
Wanda zai cewa an mai an canza an duba gadon an kwanta da shi daidai da yadda ake buƙata a lokacin mara lafiya ya kwanta. Idan ana buƙata ya miƙe ne gaba ɗaya za a miƙar da gadon ya zama da cewa shi mara lafiyan ya kwanta.
Mm. Mm. Mm.
Kaga misali ci gaban da ake samu ana magana shi na telehealth ɗin, kaga duk irin wannan ne. Amfani da kayan na'ura wurin kula da mara lafiya.
Mm. Mm.
Ba wai ana nufin cewa a hana ma'aikatan lafiya aikinsu ba ne.
Gaskiya.
Yau a sauƙaƙe aikinsu, sannan shi kanshi mara lafiya a ba shi cikakken kulawa, a ba shi cikakken lafiya wannan na lafiya da ake buƙata ya samu.
Mm.
To za ka samu cewa shi kanshi amfani da wannan kayayyakin ya sauƙaƙe mara lafiya ya ji ya samu wannan ɗin shi.
Mm.
Yanzu kamar da abin da muke magana, in misali yanzu ana so a gano na'ura, misali ana so a ba da wani bayanai, a duba wani bayani na mara lafiya. Kamar yadda muke magana tun wancan akwai folder ɗin. Kaga a cikin folder shi number gadon shi da number irin wannan gadon an saka. To a ciki akwai wannan.
Mm. Mhm.
Da an zo za a sa ai number shi kaza ne. Da ka zo za ka sa ai number gadon shi kaza ne.
Haka ne. Mm.
So kaga samu cewa ci gaban shi ya haifar da wannan abubuwan.
Eh, da sauƙin aiki
Shi da sauƙin aiki shi ya kawo duk waɗannan na'urorin.
Mm, gaskiya ne.
Kaga saboda an kawo na'ura na maganar duba mara lafiya, to shine aka kawo kuma na'ura hatta ga shi kwanciya na mara lafiya.
Mm. Mm, haka ne.
Hatta samun sauƙin bayanai na lafiya na bincike. A lokaci guda za ka samu cewa shi wannan telehealth ɗin da ake magana, likita yana duba mara lafiya kuma yana duba bayanai a na'ura mai ƙwaƙwalwa na abin da ya shafi mara lafiyan shi na irin ciwon da ke tattare da shi.
Mm. Mm. Haka ne. Haka ne.
Za ka samu cewa akwai wannan bayanan. Akwai shi wannan CPO COPOE din, wannan computerizing providing order entry din, wanda za ka samu cewa akwai shi a ciki, wanda za ga ana amfani da shi duk a ciki lokaci guda.
Mm. Eh, wanda ka gani. Mm. Eh. Mm. Duka a ciki.
Hatta da ita wannan gadon, wanda za ka samu cewa duk haɗawa ta yi wanda ake amfani da ita.
Mm. Eh.
Mara lafiya mai kaza kaza nan kaza me ɗin shi kaza, za a duba a gani a lokaci kuna ana amfani ne.
Mm. Mm.
Ba ana nufi cewa wani ba zai aikin shi ba ne. Ga gadon nan kana gani, gadon da ke bayan mu ɗin nan kana gani, mara lafiya na kwance, ma'aikatan jinya su zo su duba shi, likita zai zo duba shi, amma gadon ya taimaka mai saboda gado ne na zamani, ci gaba ne na lafiya kawo haka.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Akwai na'urori a ciki, akwai wani kodin da ake duk wani bayanai nashi ana ɗauka a ciki. Maimakon da a ce babu irin wannan, to sai aka samar da shi.
Mm. Mm.
So kaga duk wani abu da mutum yake so yanzu ya zama a sauƙi.
Haka ne. Mm. Gaskiya ne.
Ba wai irin ya zama da cewa kuma tunda ana yanda ake a da ya zama cewa kamar yadda mutane suke tunani a yi ta tafiya haka, in an kawo wani abin ci gaba sai mutane su ce an hana su aikin su, ana so a rage ma'aikata da wayo, ana so a'a, duk ba wannan ba ne.
Mm. Haka ne.
Ana so a kawo ci gaba ne a wurin aiki.
Haka.
So amma muhimmi shine cewa su ma'aikatan, hatta su ma'aikatan yana buƙatar cewa an koyar da su amfani da irin wa'annan ci gaban abu.
Mm. Mm. Shine babban abun.
Wata abin da muke yawan samu a irin ƙasashen mu a abin da ya shafi ma'aikatan lafiya, watan ya faru daga yanayin karatun
Haka ne. Shi kiwon lafiya ɗin tun asali.
shi kiwon lafiyan ne tun asali. Watan za ka samu cewa a wurin koyar da karatun akwai abubuwan da yake zama yana buƙatar shi wanda ake koya mashi karatun kiwon lafiya yana buƙatar a koya mashi wannan abu, wanda idan ya zo asibiti zai rinƙa aiwatarwa ne.
Mm. Musamman canjin zamani da ci gaba da ake samu.
Musamman ci gaban da aka samu na zamani duk
Ma za ka ga mu syllabus ɗin za a ce ko abun nan na koyarwa ɗin na tuntuni wanda iyaye da kakanni suka yi shine dai ake ta amfani da shi.
na koyarwan na cinci, yawwa, za ka shi ake amfani da shi. Yawwa, za ka samu cewa haka ne. Yanzu kaga duk da muke magana abin da ya shafi lafiya, saboda an samu ci gaba.
Mm.
Misali hatta layi da zaka bi a asibiti ka je ka shiga, akwai layuka za ga zane idan ka shiga asibiti, saboda ci gaba ne zane na asibiti za ka gani.
Mm. Mm.
Idan za ka je allura ne za ka hau kan wannan layin ka bi shi.
Mm. A ce ka bi shi har zuwa can.
Wannan layin dama da ka gani ya tafi na allura ne.
Mm. Mm.
So da ka bi wannan layin zai ka wurin allura. Kaga duk a ce asibitocinmu saboda ci gaba ne ya kamata akwai irin wannan abubuwan, amma za ka samu cewa babu.
Mm.
Sannan na biyu kuma za ka samu cewa hatta saboda an samu ci gaba, hatta wurin zubar da kayan allura idan an yi
Mm. Abin da dai aka yi amfani da su ga wani.
aka yi amfani da shi asibiti da sauran abubuwa, za ka samu cewa hatta irin wannan kayan za ka samu cewa ledan zuba su daban ne.
Mm.
Za ka samu cewa kalan ledan zuba kaya, misali allura da abin da aka amfani da shi allura da ire-iren su, za ka samu cewa kalan zubar da shi daban, inda ake zuba shi daban.
Mm. Mm. Mm.
Kalan kuma ledan inda ake zubar da shara, inda ake zubar da shara, inda za ka je ka zuba shara irin ko ka ci wani abu ko wasu abu daban, shi kuma daban.
Mm. Mm.
Wurin da ake zubar da kuma wasu kayan aiki, abin da shafi bandeji da wasu audugogi da sauran dangin su wannan, su kuma daban haka.
Haka ne. Mm.
So abin da ya shafi kayan allura da kayan su kwalaban magungunan da sauransu, wurin in an fasa ma mutum allura to inda ake zuba sharansu daban.
Mm. Mm.
To za ka samu cewa kaga tun a nan an samu kiyayewa abin da ya shafi lafiya, an samu tsari wurin gudanarwa, an samu ci gaba.
Mm. Haka ne. Haka ne. Mm. Gaskiya ne.
Za ka samu cewa kowane abu ana bashi muhallin shi. Ba yana nufin cewa kuma da an yi wannan an hana wani aikin shi ba ne.
Mm.
Akwai masu shara a asibiti, akwai masu kula da lafiyar asibiti, amma za su bi wannan tsarin saboda ana magana ci gaba ne.
Mm. Mm.
Saboda shi zamani idan ya ci gaba za a ƙirƙiri wani abu, to haka lafiya take.
Gaskiya ne. Eh.
Kamar yadda kullum a lafiya ake samun sababbin ciwon wata, to kullum kuma ana samun ilimi, sabon ilimi na tafi da kula da su wa'innan lafiya.
Mm.
To za ka samu cewa ba wai ana tsaye wuri ɗaya ba ne a abin da ya shafi lafiya ɗin, abin da ya shafi kula da lafiya, to ci gaba ake samu.
Eh. Eh. Haka ne.
So wannan ayyukan da kake, duk wannan abin da muka bayani, ba wai ana nufin cewa
Mm. Wani ma'aikata.
an rage ma'aikata ko da sauransu ba ne. Za ka samu cewa ci gaba ne da aka samu da ake ta amfani da takarda, yanzu kuma an samu na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Mm. Mm.
To da aka samu na'ura mai ƙwaƙwalwa da ta wayan tafi da gidanka, sai ya zama an yi amfani da ita wurin harkar lafiya.
Mm. Mm. Haka ne.
Wayan salula da mun ɗauka ne mutane suna ɗauka shi ne wurin bayani kawai. So amma kuma a harkar lafiya sai aka samu da ita wurin tafi da harkar lafiya
Eh. Kuma tun da ana amfani da salula ɗin a rayuwar yau da kullum ba ta rage Yawan aiki ko ma'aikata ba, balma ta ƙara sauri ne da abun nan ɗin kula da lokaci da abubuwa.
a rayuwar da kullum.
To ta ɓangaren lafiya ka ga shi ma wani ɓangare ne wanda ya dace a yi amfani da ita irin haka ɗin.
Yahuwa shi ma wani ci gaba ne aka samu. Ɓangare, na'am, haka ne. To shi yasa shi ma ɓangaren lafiya aka samu wannan. Za ka samu cewa shi ma ana amfani da shi.
Eh, gaskiya ne.
So duk abin da ka ɗauko shi mu a fannin lafiya da muke gani inda abin shafi ci gaba ne, akan duba shi ne sai a kawo sai a amfani da shi.
Haka ne. Hmm. Haka ne.
Saboda kamar da ake magana, duk wani abu da kai gan shi abin da ya shafi ilimi ne, sai dai idan mutum bai sani zai amfani da shi ba.
Haka ne. Hmm. Haka ne.
To da yawan za ka samu haka ne ga kayan ilimin ne. Misali za ka samu an ce an aje na'ura mai ƙwaƙwalwa a asibiti, amma da yawan asibitocin in ka je kamar na'ura mai ƙwaƙwalwa sun zama hoto ne, ba a aiki da su, an rufe ta.
Hmm. Eh. An rufe ta kawai don kar tayi ƙura.
Kawai abin da zai zo gaya maka kawai shi ai suna ofis ne ana printing da ita.
Shikenan.
Ba haka ba ne, wanda yake kuma wajibi ne wannan ana amfani da shi. Saboda shi wannan abin da ake magana kai dole ne ya zama na cewa kana duba mara lafiyanka kullum, kana kula da shi ne, wani hali yake ciki, a wani mataki yake a samun lafiyan shi, shine za ka yinka ɗorawa.
Hmm. Hmm.
To shi wanda zai rinka taimaka maka yana tuna maka fa duk ran da ka zo zaka duba wani mara lafiya, ga matakin lafiyan shi, ga matakin da yake, ga kuma wannan ɗin da yake.
Haka ne. Hmm. Hmm. Ga kuma in akwai magani ga maganin da yake amfani da shi.
So abin da ya kama ga yadda yake, in akwai kaza, in ma ya abin da kana buƙatar ka sallame shi ne, zai nuna maka shin ya kamata ma ka sallame shi ko bai kai wannan ba, zai taimaka maka.
Hmm. Hmm. Haka ne.
So kaga taimako a harkar abin da ya shafi lafiya da wannan an samu ci gaba, an samu kuma ƙara wayewa da sauran wani abubuwa.
Ƙwarai da gaske. Hmm. Wayewa. Haka ne.
Na'am.
To sannu likita da ƙoƙari wajen wayar da kai kan abin da ya shafi aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa a asibiti.
Na'am. Na'am.
To kusan ɓangarori dai dama kamar yadda ka ce ko kuma kamar yadda muka sani ɓangarori na asibiti suna da yawa.
Na'am, haka ne.
Haka ne, ɓangaren kaza, ɓangaren kaza, ɓangaren kaza.
Na'am.
To yanzu kaman za a ce a mana bayani a wasu ɓangarori da ake iya amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa a irin waɗannan wurare ɗin.
Na'ura. Eh, na asibiti.
To ban sani ba a bisa ganin ku za a ɗauki kowane ɓangare daki daki a bayanin yadda ake amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa a waje ko kuwa za a shiga wani abun daban.
Eh na'am, da yake ka san ita abin da ya shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa a kamar yadda ka yi magana a asibiti, watan kowane ma'aikaci yana aiki da ita ne daidai aikin da yake yi.
Hmm. Eh. Hmm. A wannan ɓangare na asibiti.
Misali a ɓangaren da yake. Yanzu misali kamar da ai muna ta magana akai ne.
Hmm.
Saboda mun yi magana kaga ai duk maganar mu ta tsaya akan likita ne da ma'aikacin jinya da shi kuma mara lafiya.
Eh. Haka.
So amma a lokaci guda hatta ma'aikata wanda suke ake kiransu ma'aikatan lafiya, amma wurin ɓangaren da ya shafi ɗaukan jini, gwada jini, su ma suna amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Haka ne. Eh. Hmm. To na'am.
Saboda su ma duk wani abu da za su ɗauka na jini, na yadda za a su gwada sample ɗin, suna tura shi bayanan zuwa na'ura mai ƙwaƙwalwa, zai iya gaya musu.
Hmm. Mhm. Haka ne.
Bayan sun yi abin su cewa wannan abin da suka yi su tabbatar daidai ne ko ba daidai ba ne.
Hmm. Haka.
Haka magani shi ma wurin masu ba da magani. Su ma shin maganin da suka bayar da likita da mara lafiya kaza ya kamata ba za su bayar, za su sa a cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa in suka sa bayanan. Shin wannan maganin da aka ce ya sha su ƙara tabbatarwa haka ne?
Haka ne. Hmm. Haka ne.
A'a ko kuma ba haka ba ne.
Hmm.
So za ka samu cewa ita na'ura mai ƙwaƙwalwa a abin da ya shafi lafiya ko ina tana aiki. Amma ita almuhimmu abin da ya sa aka fi magana akan abin da ya shafi su daga ɗaukan bayanai, saboda dama su suke amfani, su ne suka fi amfani da ainihin farkon wurin bayanai na ɗaukan bayanan mara lafiya.
Hmm. Hmm. Hmm.
Saboda haka daga nan bayanan abin yake farawa. Kamar yadda in mutum ya zo asibiti muka magana tun farko, za a ɗauki nan zai fara zuwa a ɗauki bayanan shi, kuma shi likita zai yi bayani, zai yi amfani da bayanan da yake cikin wannan fayil ɗin.
Mhm. Nan zai fara zuwa kafin ya je ga likita. Haka ne. Wannan fayil ɗin da aka kawo masa.
So wannan ne. To kaga fayil ɗin ne aka mai da shi
A na'ura mai ƙwaƙwalwa.
a na'ura mai ƙwaƙwalwa. Kaga an aje fayil ɗin. Yanzu na'ura mai ƙwaƙwalwa shine take ta yawo. Mun yi magana ta tafi wannan asibitin zuwa wani asibiti.
Hmm. Hmm.
Duk wannan abubuwan. To amma su kuma a lokaci guda su wa'annan ma'aikatan, kamar yadda muka yi magana tun farko, idan wurin ɗaukan hotuna ne an tura mutane ɗaukan hotuna, idan suka yi aiki suka ɗauki hoton za su turo ne.
Eh. Hmm. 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 Mhm. Haka ne.
Maimakon idan sun ɗauko za a ba a ce mara lafiya ka je kai hoto. Idan mutum mara lafiya ya je hoto ko aka je aka yi mai hoto ya je ɗauko ya kawo.
Hmm.
So kafin ya ɗauko hoton ya kawo, su sun turo ma asibiti.
Hmm. To su inda suka ɗauki hoton.
Inda suka ɗauki hoton an sa a wannan na biyun fayil ɗin na biyu, wannan wanda muke kira shi computerized medical record, wanda yake document image kenan.
Hmm. Fayil ɗin nashi. Hmm. Hmm.
Wanda kaga an ɗauki hoto ne amma aka haɗa da shi. To a lokacin an turo.
Haka ne.
So ba a buƙatar ma a ce sai ya kawo wannan an sa a cikin wannan folder ɗin.
Haka ne.
A lokacin kafin an ɗauko shi an saka, to shi wannan za a aje shi a ciki.
Hmm. Haka ne. Hmm.
Akwai abin da ke kira soft copy.
Akwai hard copy.
Mhm.
Akwai soft copy, akwai shi a cikin kwamfuta.
Haka ne.
Hard copy akwai shi a cikin file ɗin shi an saka.
To na'am.
So a lokaci guda haka ana amfani da shi wannan soft copy ɗin ne.
Eh.
Shi ne yake yawo.
Haka ne.
So kaga akwai shi. So a lokacin ko bai kawo ba, an san abin da ya samu. So haka kuma a wurin masu ɗaukan jini, masu gwada, misali yanzu an ce mutum ya je ya gwadin test, ko misali ya gwada shi yana da ciwon typhoid ko wani cuta haka, ko zazzaɓi na malaria da sauransu haka, ko kuma ciwon ƙanjamau haka misali.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mm, na'am.
Sai aka ce mutum ya je wannan gwajin. So lokacin da ya je wannan gwajin, to idan aka je wannan gwajin, ya je gwajin hepatitis ne da sauransu haka.
Eh. Mm.
So idan ya je daga wannan ɗakin gwajin da ya je, saboda ana amfani da wa'innan na'ura mai ƙwaƙwalwa ne a asibitin.
Mm. Mm. Mm.
So idan akwai su, kai tsaye za su turo
Can inda aka buƙaci, inda aka turo shi.
can inda aka turo shi, ɗakin aje bayanai inda ake ɗaukan bayanai na mara lafiya, za su tura musu, za su tura ma asibiti.
Eh.
Su kuma za su sa a cikin wannan folder ɗin nashi, wani mai suna mara lafiya, wani mai suna kaza, saboda akwai number folder shi da aka buɗe, akwai number ta kuma a can, akwai number ta a na'ura, mai number kaza, ga hoton shi da muka ɗauka, amma mun gwada jinin shi, amma yana da cuta ta hepatitis ko kuma a bai da ita, a yana da cuta ta ƙanjamau ko bai da ita.
Mm. Mm. Haka ne. Mm.
To sai a turo a faɗa, sai a turo a aji.
Haka ne.
Idan misali yana da cuta ne ta wanda za a yi mishi bayani, ko kuma ana akwai hanyoyin da likitan yake so ya mishi bayani, to shikenan, kafin ma ya ga wannan sakamakon an san abin da ke damun shi.
Mhm. Mm. Mm. Haka ne.
To misali kaga kaman akwai abin da za a iya gaya mishi, hankalin shi zai iya
Tashi.
tashi ko kuma ya kasa samun sauƙi. So a lokacin guda kafin ya zo, shi likitan ya riga ya ga abin da ke ciki, sai a gaya mishi.
Eh.
Saka ya zo ran da aka ce zo asibiti, da ya zo ganin likita, shikenan sai a mishi bayani cewa yanzu zai rinka shan magani kala kaza da sauransu, kaza da sauransu.
Haka.
Akwai abin da kila zan ba shi ake so a gaya ba, yan uwan shi ake so a gaya mishi.
Mm.
Amma da zai je a bashi abin a hannu, kaga ai zai gani.
Haka, haka ne.
Ka gane? Inda za a bashi sakamakon a hannu, ai zai gani.
Eh. Eh. Haka ne.
So sai a mishi bayani cewa ga abin da ke damun shi, kaga ya taimaka ma likita kai tsaye ne likita ya ga wannan sakamakon.
Mm. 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 Haka ne.
Idan misali ya ga sakamakon, misali sai ya ce an bashi ne, misali ba a turo wannan ba kai tsaye, sai aka bashi ne, sai bai kawo ba ya tafi da shi.
Mm.
Kaga likita bai san me ba, to amma an turo,
Mene ne ba? Ko da bai kawo ba dai an riga an gama.
akwai shi a ciki.
Shi dama wancan wanda za a ajiye ne a fayil ɗinsa.
Wannan za a ajiye ne yauwa. To wannan kuma akwai shi a cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Eh, kwamfuta an riga an shigar da shi.
So kaga amfani ita kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa a wurin masu gwajin
Mm. Mm.
wannan jini kenan, ɗaukan jini da sauransu abubuwa kenan.
Ɗaukan jini da scanning da sauransu.
So watan duk abin da suka yi za su yi aiki kai tsaye da shi wurin su wa'annan masu ɗaukan bayanai.
Mm. Mm. Haka ne.
So shi kuma likita yana da dama ya duba wannan abin kai tsaye.
Mm. Haka ne.
So kaga aikin da kowane ɓangare da kowanne da yake aikin shi yana aiki ne bisa
Mm. Mm. Kamar yadda ka ɗan taɓo batun gadon asibiti da masu dafa abinci da sauransu, da inda aka ci gaba su suke ba kowane mara lafiya abincin da ya dace da shi.
yawwa da abinci, yawwa
Daga an danna gado kaza dama za a tura musu ta kwamfuta kenan.
kwamfuta cewa
Na haka za su duba ba sai an ɗauko ɗan bayani da fayil ya zo yana cewa kaza, kaza, kaza da sauransu.
kaza da sauransu ba. Yawwa, an riga an san gadon, saboda gadon kamar da wannan gadon ke magani akwai shi mai na'ura ne, sun san namban gado wane ne mai kaza, kuma ga irin cutan shi da yake fama da shi, sannan ga irin abincin da ya kamata ya ci.
Eh. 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 Haka ne. Gaskiya ne.
Sannan su kuma dama su wancan ɓangaren ƙwararru ne abin da ya shafi abin da ya shafi abin da mara lafiya ya kamata ya ci, abin da jikin mutum ya kamata ya ci.
Mm. Dafa abinci da sauransu. Haka ne. Mm.
Saboda haka sun san mara lafiya kaza ga abin da ya kamata ya ci.
Mm.
Saboda haka lokacin su ma suna amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa wurin ƙara tantance bayanai.
Har a kicin kenan.
Ha ko ina ana amfani da shi.
Haka ne.
Za ka samu cewa suna tantance wannan bayanan saboda sai sun tabbatar ga abin da su ma sun ƙara tantancewa.
Haka ne.
To a lokaci guda duk abin da aka ba mara lafiya ga ciwon su ma za su saka.
Mm. Haka.
Idan abincin da za su bashi suka sa, sai ya zamana ko da misali wanda ke aiki a wurin mantuwa ko wani abu kaza sai ya manta, amma ita na'ura mai ƙwaƙwalwa saboda an riga an sa mata, da ya zo ya ƙarasa za ta ce mashi a'a, ba wannan abincin ake bashi ba.
Eh. Eh. Eh, lallai. Mm, ƙwarai da gaske.
Yanzu misali an ba da abincin, misali sai ka zo ka sa abincin namba, misali yana namba 5 ne misali, sai ka ɗauko abincin mai namba 5, misali abincin ba gishiri.
Eh. Eh.
Abincin mai namba 6
Mm.
shi ne ba zai ci gishiri ba, amma mai namba 5 shi zai ci gishiri.
Eh.
Sai aka ɗauko abincin mai namba 6 sai aka bashi
Haka. Mm. Mm.
wanda ba gishiri.
Eh.
Kaga in bayarwa ake yi ba tare da wannan ba, za a iya samun kuskure kai tsaye.
Eh, ƙwarai da gaske.
To amma ita wannan na'urar za ta nuna cewa shi wani mai kaza ga irin abincin shi, ga irin ciwon shi, saboda su ma suna da na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Eh.
To shi sa aka samu cewa duk inda ka tafi a irin ƙasashe haka za ka samu duk wani Wuri da ka shiga a asibiti za ka same suna da na'ura mai ƙwaƙwalwa, kuma za ga suna aikinsu da rubutu, suna aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Ah. Mm. Mm.
Suna aiki da rubutu, suna aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa saboda tana taimakawa.
Haka ne. Mm.
Idan ka tashi yau aiki, wani ya zo ya ɗauki ya tsaya a wurinka, ko da misali yanzu ya zo ya zauna, amma to akwai marasa lafiya za a ba su abinci misali da daddare ko da rana.
Mm. Mm. Mm.
So wani kalan abinci ya kamata a ba su?
Haka ne. Haka ne.
So wannan abin za ka duba. Idan ka duba gashi ga irin abincin da ya kamata a ba su.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Idan da mara lafiyan, idan da ma'aikacin zai canza daga abin da ake so yana sawa, saboda an riga an sa wannan software ɗin na shi wannan nutrition ɗin da an saka, zai nuna mishi cewa wannan abincin da za a ba mara lafiyan nan ba shi ne ya kamata a bashi ba.
Mm. Haka ne.
Kaga ta tunasar da shi wannan ma'aikacin cewa wannan abincin ba shi ya kamata a bashi ba.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Ka gani ta hana a samu kuskure a wannan abubuwan.
Mm. Eh, ƙwarai da gaske.
So kaga a lokaci guda na'ura mai ƙwaƙwalwa a aiki ita wurin asibiti a fannin masu ba da masu nutrition, masu kula da ba da abinci da su na asibiti kenan.
Mm. Mm. Abincin magana. Haka ne.
Kaga su ma amfani take musu kenan.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
To za ka samu cewa ko ina tana aiki.
Eh.
Hatta ta daga security na gate za ka tana aiki da su da sauran sabuwa.
Lallai fa. Ƙwarai da gaske.
To za ka samu cewa wannan kashi kashin kowanne suna yi, mutum ya san aikin shi, ma'aikaci ne ta wannan fannin, amma yana da na'ura mai ƙwaƙwalwa ta taimaka mishi wannan abubuwan.
Mm. Mm.
So amma babban abin da yasa ake amfani da duk wannan abubuwan, saboda su za ka samu cewa saboda ci gaba na farko, kamar yadda muke yawan magana, ba su da matsalar wuta.
Gaskiya ne. Mm.
Na biyu kuma ba su da matsalar shi intanet ɗin.
Mm.
Sannan kuma suna da na uku kuma suna da ilimin amfani da kwamfuta
Gaskiya. Tun daga marhalolin suna karatu.
na karatunsu.
Haka ne.
Saboda za ka samu cewa in suna kowane ɗan makaranta ya zama misali kamar a ce maka, kamar misali mu ɗauka rubutu ne. A ce mutum ya rubuta sunan shi.
Mm.
Misali a ce kamar a Najeriya ka ce ɗan makaranta rubuta sunanka, ai kowa ya rubuta sunan shi, ko kuma rubuta mai ABCD.
Mm.
Za ka samu cewa kowanne, to haka za ka samu cewa kowanne ma'aikacin lafiya kowanne za ka samu cewa haka ke safara na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Mm. Haka ne.
Saboda su misali abin da kan wani abu ne wanda ya zama da cewa baka buƙatan ka ce mutum wai bai sani ba.
Eh.
Saboda haka to wannan amfani da ilimin shi, fannin ilimin da yake amfani yake karatu, so ana koya mishi amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa a ɓangaren aikin shi.
Mm. Na'ura mai ƙwaƙwalwa a wannan ɓangaren. Mm.
Saboda haka lokacin da aka ya tafi asibiti yana aiki, to bai da matsala wurin yin amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa a fannin da yake aiki.
Eh. Haka ne. Ƙwarai da gaske.
To shi yasa za ka samu cewa shi mai kula da ɗaukan ma'aikata, kamar da muke magana da muka yi magana a wancan, mai kula da asibiti gaba ɗaya, shi mun to shi kuma yana lura da duk wannan abin da ke tafiya a asibiti.
Mm. Mm. Eh.
Shi ma kanshi akwai na'ura mai ƙwaƙwalwa a wurin shi.
Haka ne.
So idan abu ya tafi ba daidai ba,
To. Mm.
shi ne ya kamata yake da alhaki. Me yasa abu kaza na wuri kaza bai tafi daidai ba?
Haka ne. Mm.
So kaga amfanin na'ura mai ƙwaƙwalwa kenan. So amma idan misali ba amfani da ita duka, sai an tashi an ɗauki wani an je an faɗa mishi.
Eh, gaskiya ne. Mm. Mm.
Ina shaida sai an rubuta, ka fahimci wannan abu ɗin. So duk irin wannan abubuwan.
Na.
So almuhimmi abin da ba a so a harkar lafiya, ba ma a buƙatar a ce an samu kuskure ne.
Eh. Gaskiya ne.
Wata kai zama da cewa ana so a ba abin mutum, ana so a ba mutum abinci kala kaza, sai zama cewa an yi kuskure an je an ɗauki abinci kaza.
Eh. An ba shi wani abincin da
Ba ma a buƙatan wannan ne.
gaskiya ne.
Saboda daga lokacin da aka bashi zai iya canza mai yanayin jikin shi.
Mm.
Saboda wannan abu yana taimakawa, saboda komai bisa tsari ne, bisa na'ura mai ƙwaƙwalwa ne, bisa shi wannan abun ɗin.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
To za ka samu cewa lallai yana da muhimmanci kowanne ɓangare na asibiti yana amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa bisa aikin shi da kuma bisa ƙa'ida, sannan yana taimakawa.
Gaskiya ne. Mm. Haka ne.
Na'am.
To, wannan likita. Lallai mun sha bayanai. To Allah ya saka da alkhairi da dai gashi lokacin namu baya da yawa sosai, amma ban sani ba ko za mu iya shiga wani ɓangare ɗin haka. Akwai dai lokaci amma ba shi da yawa sosai.
Eh to ban san ko eh gaskiya kan mu shiga ya riƙe wannan ɗin, bari mu ɗan ɗaura da wani bayanai insha Allah ina tunanin mu ɗan ci gaba.
Bai fi minti 5 muke da shi ba haka. Eh. To shi, to shi kenan na minti 5 kenan.
Ok, so kamar yadda muke magana akan su na'ura mai ƙwaƙwalwa, akwai abin da ake kiran shi occupational health, kamar occupational therapy suma da suke amfani da shi.
Na. Mm. Mm. Mm.
Watan shi kuma wuri ne na kula da marasa lafiya.
Mm. Mm.
Amma marasa lafiya wanda suka shafi ƙwaƙwalwa, za ka samu cewa ɗabi'unsu wuri ne wanda ake kai su suna amfani da kayayyaki daban daban.
To. To. Eh.
Shi ma wannan wuri yana buƙatar muhimmanci, yana buƙatar na'ura mai ƙwaƙwalwa.
To. Mm.
Saboda za ka samu cewa a lokacin da shi mara lafiya ya zo yake amfani da wannan kayayyakin, so lokacin guda shi mai kula da wannan aikin, kamar irin a nan yadda za ka samu cewa su kamar ana magana samun ci gaba ne.
Eh. Mm.
Yanzu za ka samu cewa can wuraren mu za ka samu cewa babu irin wannan kayayyakin, ba a sakawa.
Mm.
Misali ko kuma ba wai su hukumar gudanar da asibitin ba su saka ba ne, a'a, za ka samu cewa shi wanda yake kula da wannan ɓangaren misali bai buƙaci a kai ba.
Haka ne. Mm. Aka yi ba.
Ko kuma su ko da kuma sun san cewa haka ne ya buƙaci a kai to, amma akwai kowane mutum yana buƙatan abin da yake buƙata a wurin aikin shi, yakan rubuta ne ce yana buƙatan kaza a asibiti, a ɓangaren shi na kula da asibiti.
Eh. Haka ne.
So wannan wurin suna buƙatan na'ura mai ƙwaƙwalwa saboda wuri ne wanda shi mara lafiya ana amfani da abin da yake a gane cewa to yanzu ya yanayin ƙwaƙwalwan shi take. Da aikin da yake yi, ƙwaƙwalwan shi ta kai daidai yanda ya kamata a ce an sallame shi.
Haka ne. Haka ne. Mhm. Haka ne.
Ta kai daidai yanayin a ce ya tashi daga ɗabi'un da yake na da.
Mhm. Haka ne.
Saboda haka to idan ya zo yana amfani kamar yadda muka yi magana, shi wannan akwai wannan software ɗin, shi ma yana amfani da shi wannan.
Mm.
So lokacin da ya zo yana aiki, akwai sunan shi, akwai yanayin ciwon da ke damun shi, akwai man duk da komai da abin da yake sha.
Mm.
So idan ya zo yana wannan ayyukan, akwai kayan wasanni ne su ɗan, akwai kuma kayan ɗinki dai, kayan wani abubuwa haka daban daban da ake amfani da shi.
Mm. Mm.
So idan ya zo yana amfani da wannan kwamfuta a lokaci guda, aikin da yake shi kuma mai kula da wannan wurin yana rubuta duk abin da suke.
Mm. Mm.
So idan yana taimakawa, maimakon zai rubuta report ne, idan ya rubuta report ɗin, to idan ya sa a kula da wannan software za ta gaya mishi wane mai shekaru kaza, mai shekara kaza, mai ciwo iri kaza, ya aikata kaza, ya yi kaza, ya yi kaza.
Mm. Eh. Mm.
To zai nuna maka cewa matakin shi na lafiyan shi yanzu ya kai mataki na kaza ne.
Mm. To, haka ne.
So lokacin da ka zo a lokacin da ya yi aiki kaza, ya yi kaza, sai ya zo ya ƙara yin wani abu.
Mm. Mm. Mm.
So idan ya tafi za a ce maka ai yanzu ya kai kaza ne. Wato a lokacin da shi wannan duk abin da kake rubuta kan mai da shi zuwa na'ura mai ƙwaƙwalwa yana taimaka maka, yana sauƙaƙe aiki.
Eh. Mm. Mm. Mhm. Ma'ana ita tana ba da jawabi cewa lokacin indai mara lafiya yayi wannan aiki kaza ko kuma ya yi abu kaza, ma'ana ya samu sauƙi kenan na wani percentage a rashin lafiyarsa.
Na'am. Na'am. A rashin lafiyan shi, yauwa. Saboda shi wannan na'urar abin da ake magana akwai software ɗin da ake sawa.
To.
Watan abin da lokacin muke magana in ana ba wai ana magana kawai ita na'urar za a so a ajiye ba ne sai ta rinƙa ba da wannan bayanan ko kuma a sa cikin dama, sai an sa mata wannan software ɗin.
Eh. A sai an sa mata program.
Wannan shi ban san da zan kira shi da Hausa ba dai, software dai kamar na sani.
Mhm. Eh, eh.
To sai an sa mata wannan abun sannan za ta bayanai saboda za ta sa an sa mata ne daidai da abin da ake so ta yi.
Sannan za ta ba da amsar abin da ake buƙata. Mm, haka ne. Za a saita ta daidai wannan abun nan ɗin.
Kamar daidai wannan abun. So kowane irin rashin lafiya akwai wani software ɗin nashi.
Mhm.
Kowane irin ɓangare na lafiya da ake shi a asibiti akwai irin wannan software ɗin nashi. So idan aka saka zai amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa, yana taimakawa wurin ƙara ba da lafiyan shi mara lafiya, wurin ƙara kula da lafiyar mara lafiya, wurin ƙara ma ma'aikacin lafiya hazaƙa da ƙara gano menene haƙiƙanin abin da yake mara lafiyan shi yake ciki.
To. Eh. Eh. Mm. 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 Haka ne.
Wane mataki mara lafiyan shi yake ciki.
To. Eh.
Ƙwaƙwalwanka kake amfani da shi a lokaci guda kuma ita kuma na'urar ta ita ma tana da nata ƙwaƙwalwan nata wanda take lissafin da take wanda yake ta an riga an sa mata cewa idan mutum yana da kaza irin kaza ga wannan ɗin shi.
Lissafin da take yi. Mm. Mm.
So wani abin za ka ga a lokacin guda ma ba mamaki ya ɗan shige maka duhu, amma da ka sa ma ita na'urar mai ƙwaƙwalwan saboda dama akwai shi a ciki za ta gaya maka ga matakin shi.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
So kaga ya kiyaye wurin samun shi kuskure.
Eh. Haka ne.
Na'am.
To lokaci ya mana halin nasa.
To insha Allah.
Likita, muna godiya sosai bisa wannan bayanai masu gamsarwa da wayar da kai dangane da abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, a na'ura mai ƙwaƙwalwa a asibiti.
Na'am. Na'am. Na'am.
To masu kallon mu, da wannan ne muka zo ƙarshen wannan zama haka, sai a bi mu a zama na gaba daga inda muka tsaya. A madadin ni da na gabatar, Abdullah Adam, da kuma shi babban baƙonmu Dr. Hussaini Magaji, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.